Tafi aka zo aka yi zaɓe da marigayi Sanata Kura, wanda suke nan wajen sun sani. Aka yi zaɓe, Kwankwaso ya bugo min waya ya ce na tsallaka rijiya da baya. Na ce ya aka yi? Ya ce mutanen 46 delegates ɗin nan ɗaya ne kawai bai zaɓe ni ba. Na ce da nawa ka hau wanda ya na biyu? Ya ce da ƙuri'a 5. Idan da 45 ɗin nan ba su zaɓe shi ba, zai ci wannan zaɓe? Wallahi tallahi Kwankwaso ba zai taɓa da wannan labari ba, don ba zai taɓa nunawa cewa wani ya taimake shi ya ci zaɓe ba. A gaba na yake cewa bai taɓa faɗuwa zaɓe ba. A zuciyata na ce to. Saboda haka mu muka san halinsa. Ni abin da nake cewa da mutane wanda suka yi karatun boko, ni ne dictionary ɗin sanin Kwankwaso, ni ne encyclopedia na sanin Kwankwaso.
Ƙara lafiya.
Na san halinsa. Idan ya yi atishawa na sani, in ya yi dariya na sani, in ya yi murmushi ya sani, in ya yi yaƙe na sani. A lokacin da aka yi takara a gwamna a PDP 1999, wallahi tallahi ba shi ci zaɓen ba. Ni na ci zaɓen A ƙaramar hukumar Gabasa, wanda suka yi maguɗin suna nan, muna tare da su.
Gaskiya ne.
Fashi ya fi karbuwa ba da mu ta arewa Ganduje ya zama garkuwa.
Na Bamba Isa ka ba da kiɗan maza.
Akwai wanda ya yi rubutun, na iya tunawa, ƙuri'a 89, 89,000 aka rubuta ita. Mataimakin gwamna da na yi 1999, ba wai shi ya bani mataimakin gwamna ba. Ya na dinga faɗa wannan tarihi daga lokaci zuwa lokaci. Daidaitawa aka yi. Mu mun dage, ga Nasiru Aliko ne, cewa sai an sake zaɓe. Mun dage, ba mu yadda ba, sai an sake zaɓe. Ƙarya ne. Amma jami'ai da suka zo daga Abuja suka ce don Allah don Annabi, idan ma an sake kaci shi ma zai ci, bai yadda ba. Dama bambanci na da shi shine kamun da mu ba ɗaya ba ne. Saboda haka na ce na haƙura daidaita.
Dabo sarkin haƙuri.
Aka haƙura, aka ce to shi gwamna ne mataimakinsa. Sai ya ce zai tsayar mana da sanata. Na ce a'a, wannan ba zai yi ba, sai dai idan mu ne muka zauna da shi muka ga mun yadda cewa ya tsaya sanata. Na tambaye shi, ce kai kaga deputy gwamnan nan ba roƙo dai ba, ni so nake a sake zaɓe, ba deputy gwamna nake roƙo ba. Marigayi Lili Gabari, Allah ya ji kansa, ya ce don Allah da Annabi ka mai da zance baya, zauna. Na zauna, na ce na yarda. Muka tafi tare, aka shekara 4 ba a taɓa jin kanmu ba. Na yi masa biyayya, na yi masa biyayya, saboda in dai ka yarda mutum shugaban ka ne, to dole ne ka yi masa ladabi, kuma dole ne ka bi shi. Dole idan ya yi kuskure Ka ba shi shawara a gyara. Har muka gama babu rigima, babu komai. Domin mun yi haƙuri da juna. Aka zo ƙarshe, amma saboda taurin kansa ya ɓata da mutane da yawa. Tun daga uwar jam'iyya Abuja ya ɓata da mutane. Atiku yana mataimakin shugaban ƙasa, amma ya raina shi. Maganar shari'a ta zo, muka ce kai, ga wata guguwa ta taso. Mu zo mu rungumi wannan al'amari da hannu biyu-biyu. Ya ce a'a, Obasanjo zai ji haushin mu idan muka ce za mu rungumi wannan shari'a. Ka ce to, wannan guguwa dai mutane sun fi mu gaskiya a kanta. Ya kamata mu zo mu sam sam. Ya ƙi yadda, ga su nan abin da dawo suna gani. Bayan shekara 4 aka zo aka share mu, muka faɗi zaɓe. Amma da yake mai sa'a ne, kun san ita siyasa akwai sa'a, mai sa'a ne. Ba mai dabara ba ne, ba mai aunawa ba ne, ba mai son mutane ne don a zo a ci gaba da baki ɗaya ne, a'a, mai sa'a ne a siyasa. To kun san kuma sa'a.
Babu. Allah ne mai.
Aka ba shi minista. Muna tare da shi, ya ce in zo in yi masa SA. Ni da shi na ce masa a'a.